Ku duba wannan hoton da kyau, ina fata kun gane ta. Wato wata mata da ake ce ma Binta Faruk Jalingo, wanda aka ce ta bar addinin Musulunci ta koma addinin Christianity. Wato mun yi bincike akan wannan al'amarin sosai sosai. A taƙaice, na farko dai mun samu labarin ƙarya ne. Na biyu, abinda muka samu shine ga date nan, ku je YouTube channel ɗinta da ake ce ma Binta Faruk Jalingo ko Binta Faruk, duka zai baku. Za ku ga bidiyoyinta da ta ɗaura, akwai shekara 6, akwai shekara 11, akwai shekaru da dama. Wannan matan ma fasto ce, malamin addinin Krista ce, fasto ce. Kuma labarin da muka samu, asalinta tun fil azal Krista ce. Kawai an zo an yi concocting labarin ne. Akwai lokacin da aka taɓa cewa ta zama musulma, sai aka ɗauka da gaske ne, sai ta ɗan shigo musulmai ta koyi wasu abubuwa na musulunci, sai daga baya aka ce ta yi ridda. To bayanan da muka samu shine daman can ba musulma ba ne, shine gaskiyar magana. To amma abin da ya fi mahimmanci shine me yasa aka ɗauko labarin yanzu. Ina so in ja hankalin abokan zaman mu Kiristoci da musulmai, an ɗauko labarin ne a arewa saboda a tada rigima, a tada hankali, kada a zauna lafiya. Abin da yasa aka ɗauko labarin kenan, kuma wanda bai kamata ba, ba daidai ba ne. Wa'inda ba su son zaman lafiyan arewa suna da yawa. Ban san me yasa ake ɗauko irin wa'innan labaran ba, dan ana so a creating wani matsala wanda zai kawo wani matsala a cikin wannan al'amarin. Ƙarya ne labarin, mun yi bincike, na ba ku dama ku je YouTube channel ɗinta, Binta Faruk Jalingo ko Binta Faruk, ku yi searching sunan, za ku ga hotunanta, za ku ga bidiyoyinta har da tarihinta da kanta da ta bayar. Ba musulma ba ce, fasto ce ma, tana ma da cocina, ba coci ɗaya ba fa, tana da cocina da take gina a yanzu, tana da wani foundation na kula da marayu da yara da sauransu, duk tana wannan aikin evangelism, ayyuka na bishara na Kristoci tana yi. Ban ga laifi a ciki ba ko wani tashin hankali. Kawai dai kada ku yadda musulmai da Kiristocin arewa a kawo wani abu da zai haddasa rigima a wannan lokacin, ya kawo matsala, ba daidai ba ne. Mun binciki labarin, ƙarya ne. Daman can tun fil azal asalinta Krista ce, aka ce ta koma musulunci, ta ɗan raɓi musulmai, ta gane wasu abubuwa na addinin musulunci, sai aka ce ta koma. Kuma ta zo ne ta ji abubuwan da yake faruwa, ta ɗan ji wasu sirrin, a ganinta ta samu haka. Asalinta daman ba musulma ba ce, fasto ce a yanzu. To in an ce yanzu ne ta musulunta, ko kwana 2 ko 3 da suka wuce, ko sati 1 ko 2, har ta musulunta, har ta je makarantar koyon fastanci, har ta zama fasto, har ta buɗe cocina, har ta fara karantarwa na addinin Christianity, kun san ƙarya ne. So irin wayannan information din za mu ci gaba da kawo muku, ba za mu tsaya ba insha Allah. Zaman lafiya a arewa tsakanin musulmi da Krista ya fi komai mahimmanci. Ba mu da inda ya fi arewa, ba inda muke da shi wanda ya fi wannan yankin. Mu zauna lafiya, mu taimaki juna, mu taimaki ƙasanmu, mu kawo arziki da ci gaban arziki, shine ya fi komai mahimmanci. Amma ƙoƙarin haddasa irin wayannan rigingimun bai kamata ba, ba daidai ba ne. Ku following, ku liking, ku sharing, za mu ci gaba da kawo muku irin wayannan bayanan. Ga date nan, zan mayi na mayi cycle a sama na videos ɗinta shekara 11, shekara 7 da ya wuce. Ku je ku duba. Na gode.